To shi kenan ko sai ka zo kana sakarci a ƙarshen sanin addini ko? Da ya san annabi ya ce zai fi samu mummunan masauki a lahira a tashin alƙiyama, ya faɗi wannan magana? To baya yi, ya sani ba. Yan uwa musulmi, kar mu yarda da wannan. Duk abin da kai, ka ja baki kai shiru. Kar ka yadda ka buɗe baki ka gaya ma wani, amma Ubangiji ya sani, ka turɓa shi gafara. Sai ya rufe laifin ran tashin alƙiyama, ba za ka ga zunubin ba. Ka yi tuba ta gaskiya. Mun yi kuɗi ba ɗaya ba biyu ba kan tuba. Tana da sharuɗa guda uku tsakanin bawa da Allah. Tana da sharuɗa guda huɗu tsakanin bawa da Allah da kuma abokin halittarsa. Wannan shi ne aka shar'anta mu musulmi. Lallai ko shakka babu, sai mutum ya kame harshensa, sannan Allah shigar da shi aljanna. Wa farjahu, sai ya kame farjinsa, baya zina. Kai da kake jin wannan magana, kai ka san tsakaninka da Ubangiji, wallahi ka tuba tuba na gaskiya, ka ce ma Allah ba za ka ƙara yi ba. Zina bala'i, da sallan da azumin da komai, Allah zai tura mutum wutan jahannama. Yana shiga, sai wutan jahannama ta ɗauki ɗoyi da zai mantar da ‘yan wutan azabar da Allah ke musu a cikin wuta. Su ce, "Kai, wannan wani irin ɗoyi ne?" Ubangiji sai ya gaya musu a harshen mala'iku, "Wannan farjin mazinata ne aka jefo su yanzu a cikin wuta. Me ina ka ga wannan bayan Allah ya halatta maka gashi nan? Kana san aljanna? Allah ya riga ya tanade ta gawa ga masu imani da jin tsoron shi a ɓoye da sarari." Duk yadda wata tallata maka kanta a social media, ka tana da wannan nasiha. Ubangiji ba zanen ya hana ba, ya ce la taqrabu zina innahu me kana fahishatan wa sa'a sabila. Da haka duk wanda yake son aljanna sai ya kame farjinsa, wa ga maza ainihi, sai ya rantsa.